Akwai lokacin da kake cewa wata ran fa za ka bar wannan sana'a, ko yana alaka da wannan?
Eto, a ita wannan sana'a da ake yin ta, ba barinta ake kwata-kwata ba, don ba a barinta kwata-kwata, saboda ita sana'a ce da ba a saka mutum dole. Ra'ayinka ne kake zuwa ka shiga. Saboda haka idan ka shiga kuma tana da daɗi, tana shiga jini, tana zama addicted da mutum. To koya kake ko ka barta, zaka ji kana so ka dawo. To ni ma ba barinta zan yi ba, amma dai tana da limit ɗin da wasu abubuwan da nake a yanzu, idan girma ya zo dole zan daina su. Misali irin su rawa, irin su sa ƙananan kaya, irin su wasu abubuwa dai wanda ba zai haifarwa da 'ya'yanka abu mai kyau ba. Dole idan ka gama yarintarka, girma ta zo kuma, ka haƙura ka koma gefe, ka fara yin abin da ya shafi irin mutanen shekarunka, ka bar yara kuma su ci gaba da su kuma yarintan, saboda wannan lokacin nasu ne. 'Yan matan da suka taso.